Kula shi a wannan lokacin. Ya zo ya tambayi gidan manzon Allah, aka ce maka gidan can. Ya zo ya shigo gidan Annabi alaihi salatu wassalam. Yana zuwa da ya shigo, sai ya ɗauki buzun manzon Allah wanda yake zama, sai ya zauna a kai. Yana zama a kai, sai matarsa ta Annabi, ƴarsa ta cikinsa, sai ta kama buzun da babanta yake kai, ta zazzage shi.
Subhanallah.
Yace, ba ki gane? Ta ce, na gane ka, baba ne. Yace, me yasa buzu ne ba sarki ne ni? Ta ce, na sani kai ne jasa ne, me wannan buzu tsarkakakke ne, buzu ne tsarkakakke ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za ka na da za ka hawo buzu mai tsarki. Sai ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina shigo ya tadda ƴansa gashi. Ya aka yi? Ce abu mamaki ya bani. Wai ya ta ce na zauna akan wannan buzun mai ta fuske. Amma take kirarin ni na jasa ne, buzu mai tsarki ne. Sai annabi ce, a'a, ai mahaifinki ka kawo buzun. Ishin kuɗa masa. Ya shiga ɗaki, ɗauko wani mayafi a rage kuma ɗora, ya ce bismillah. Ka karamci na wannan Allah. Ita ta san wannan baba baya ƙauna Annabi. Shi sa ta yi wannan. Da ya shiga ɗaki sai ce, Ramla, to ai babanki. Shi addini masala yake buƙata. Ai tun da har ya zo gida, ya zo wajenki, duk abin da yake buƙata ki maki masa. Shi ya yi ki. Wannan duk ki aje shi guda. Shi ne aka dawo fura aka kawo masa, aka ɗauko tuƙi aka kawo masa. Sai ya ce mata, wato shi da bai ce ki bi ni ba, ba za ki bi ni ba. Ka ji ba?
Eh.
To ba addini take wa ba, in annabi bai ce ba za ta bi shi ne, me za ta ce shi? Tunda ta zaɓa annabi a kansa.
Gaskiya ne.
Kaji. Shi yasa to sai aka samu sulhu, aka yi ta shigowa. To shigowar da suka yi mutanen Makka, suka tadda manzon Allah ya gyara Madina, ya haɗa kan sahabbai, ya haɗa kan mutanen muhajirin da ansaru. Sai abin ba su sha'awa, suka zama ana cewa mun zo za ka kashe mu. Ce a'a, mu kashe ku muke ba, kashe ku muke, gyara muke kowa. To a nan fa aka ta canfa ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Maimakon su koma, duk wanda ya shigo Madina ɗai ɗai ne suka koma gida. Sai mutum tura ce to shi a tubar da matarsa ko ɗansa. Shi ya ana ta gaya ma Annabi kashe sai ya tafi a gaba kashe zai.
Gaskiya ne.
Da an je an firgita su, sun Annabi ya kawo kashe ku zai. Sai suka ga Annabi ma ashe duk ba haka ba ne. Yasa ake ta taimaka musu. Ba za ka ke tsarin wanda kuma shi ne dama tsarin la ilaha illallah. An gane. Shi ne ana Allah ya ce zai jefa wata ƙauna a gare ku. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne a kanka. Wallahu ghafur. Allah mai gafara ne ko mai jin kai ne. Na'am. Kuna da karamci. Ai Allah ya gama girmama garin ku, aka ɗauki farilla aka sa a garin ku. Duk duniya ba inda za a zo a sauke farilla sai garin ku. Aka ba ku annabin da a duniya ba ka masa. Allah ya mai hidima, ya ce kuma ku masa hidima. Magana ta kare. Amma na ko kuma hidima ku taimaki ɗakin Allah, sai kuma kuka buɗa kuka ce da Allah za ku buɗa. Kaga ya ga abu ya tafi da ake so. Kisa duk kafiran da na maka kai a kafirai suka mutu. Ba wanda ya karɓi la ilaha illallah. Duk wani sadauki na Maka wanda yake takamashi sadauki ne, mutuwa ya a kafirci. Kaga mai amfani wannan? Allah ya mutunta ba gode masa ba, gashi duk gode wa Allah masa. Tunda duk gaba ɗaya a baya da yake jagorancin yaƙi manzon Allah. Yake jagoranci da haɗa kan sadaukai da masu kuɗi, ya ce abin da nake so da ku. Duk wanda yake maka kaf, ba wanda muke so mu girgiza shi ya bar maka ko mu kashe sai Annabi. Shi kuma kawai shi itin kara. Kuma duk wani mai kuɗi tara masu kuɗin nan su Umar ya ɗan halfe ya hana su kata sai dai dukiyarsu, ya yadda da dukiyarsu ya gida ila illallah. Walid ibn Mughira an burkitar da shi akan haka. An gane. Kalla Abu Sufyan, sarkin Makka ne. Amma a baja da sa ce masa abin da za ka yi da wannan dukiyar taka, in baka taimaka an murkushe la ilaha illallah ba. Ai baka yi mana ba. Shi kuma kawai sai ku dirci niyya haka, duk makircin da za su yi manzon Allah su masa. Allah kuma ya tsare shi. Kuma ya kafa addini a cikin gari. Addini ya watsu a duniya. Gashi kuma yaya suka zo suka mutu a kafirai, yanzu duk wuta ce take jira su. Ya amfani rayuwar ka ga manzon Allah ya shiga wuta.
Abu Jahal har takama yake. Ran da aka haifi manzon Allah kwana ɗaya da haihuwa annabi haka ya rungumo shi haka aka yi annabi haka. Ice Abdul Muttalib, wallahi tun daga kan Usayyu har zuwa Hashim ba a taɓa samun ɗakin kyakkyawa wanda ba ku samu kamar sa kamar wannan ɗan. Amma shi ne farkon ɗan wuta jiya annabi. Akwai bala'i ne wannan?
Babu.
Kisa kai da baka ga annabi ba kake ƙaunarsa, kake son shi. Allah Allah kake ma Allah ya kaddara a baccin ka a ce ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To su ga su ga annabi suke a ƙasa. Ga su ga annabi suke so ma a kashe shi. Kaga kisa take nake ce muku ku aljanna ce take jira.
Mun gode.
Su kuma can wuta ce take jira. Kaga ba daidai kuke ba. Da wanda bai ga annabi ke son annabi yake kwaɗayensa, da wanda ya gan shi ko baya ƙaunarsa yaya?
Mun gode.
Kaga bala'in ba ƙarami ba ne.
Gaskiya ne.
Allah ka samu dace.
Amin shi.
Kuma duk abin da annabi zai nuna musu a kan su yarda da shi manzon Allah ne ya nuna musu.
Gaskiya.
Me bai musu ba? Na taɓa gaya muku. Allah da ya tayi mu'jiza 77 ya bai manzon Allah a ƙwariyar Maka. Kan fa abu ta 70 wani annabi mu'jiza biya ke ba shi. Wanda ya tak za a ba shi ba za a ko ba shi. Amma shi iya area Maka kawai 77 dan ya kafa mutanen Makka hujja akan ga hujja. Asi ɗan Wa'il ya taho. Sai ya haɗu da Aba Jahal da Utubatu ɗan Rabi'atu. Suka ce kai Asi kun miƙe wannan fa. Sai ce ya fi ƙarfin ku. Kun ba taron dangi gaba ɗaya a wannan garin. Amma ga shi addininsa gaba yake, naku ƙasa yake. Saboda yana da wani abu ɗaya. In makirci don ku je ku kulla ku kulla kan ku zo Allahnsa ya ba shi labari da makircin naku. Sai Abaja ya ce to nan ka kullo. Ya san gaibu kenan ce aha ai wannan annabin akwai abin da ya sanin gaibu ya san. Me ya ba kwa yi a gidan na dawa kan ku fito sai ba mu labari sai mu ga abin da ya zo. Sai ce shi kenan je ka. Abaja ce ku mutu kan mu tafi gida. Ba ya ce ya sake mu je mu kura annabi a gida. Me kun ce to ba mu je mu mata tambaya wacce za mu samu suna tsakan a mu je mu kure shi. Suna gangarowa sai Abaja ce Utuba ce na'am. Tsinto mu ƙwallon dabino guda bakwai ka ji wani mahaukaci. Aka tsinto ma ƙwallon dabino guda bakwai. Shi Abaja sai ya sa a cikin aljihu. Ga rigar sufi ga jubba a kai. Je ki gaya mana da me muka zo. Suka tunkari gidan annabi. Annabi zai shi kira sai ba ga Abaja. Ya dan Abdullah, ya dan Abdullah. Manzo Allah ya tsaya. Ya ce ai ko ka muka zo ce to. Sai ce maimakon yi magana ta nutsuwa to ba ta nutsuwa ya ba. Sai ce da manzo Allah an ce in an zo gunka ka san abin da mutum ya zo da shi, ya ce eh Allah na ina sanar da. Sai Utubatu ɗan Rabi'atu sai ya kama hannun Abaja ya ce ƙyale shi. Ni zan wa tambayar da ba ta da amsa. Ya ce a'a na san ba
Eh.
Fara gaya mun ji me za ka kai kure mun wuce ba zai ku wannan tambaya Allah sa ma ba zai iya ba ta ce. Ice to wannan wace irin tambaya ce gaya mun ce kawai abin da zai ce masa. In dai Allah mai iko ne shi annabi Allah ne ya ce sama ta rikito gaba ɗaya. Ba ka ci ko ba ka ci ba. Ba ka ci. Sai amma za ce tsaya tsaya.
Na'am.
To idan ta to ya za a ce to sun ya kasa. Kaga ai da hauka. Kai sama ta to ta sun kuya ina za ka? Dan da bai kana ce. Sai ce ba nan za ka ba shi sa ta ce ka gaya min in ji tambayar wannan tambayar ta yi nauyi. In ya roƙi Allah ya jin sama ta rikito kaga ba za a sha ba. Shi ya san ba zai tsira ba. Ka bari in ko wannan tambayar.
Na'am.
Ika da manzo Allah ce ya dan wajen Abdullah da me nazo sai annabi ce ba komai. Sai bi an ce ya fito daga gidan an ce Ali zo ba na hannun ka suka gaisa hannu da hannu da manzo Allah. Ice ka ga me nazo da shi annabi kan da ba za ce ba komai a jikin ka.
Na'am.
Sai ce kai ina ma da mutane tun da muke annabta ba ta kuskure ba sai yau.
Kankace mai Allah ya koro mutane daga gida zuwa aka cika. Jama'a, ku ji tambayar da zan ya dawo Abdallah, me a ciki? Na ce ba komai. Baka san da abin da na zo bai ce a na sani. A gida ka sa Utubatu ɗan Rabi'atu ya tsinto ƙwallon dabino guda bakwai. Ka sa shi a can ƙarƙashin wannan ka ɗora rigar gashi, ka ɗora jubba. Wai in ka zo ku gaya ma da me ka zo, kan in nuna ma ni annabin Allah. Kana zuwa na ɗeba ƙwallayen dabinon daga aljihunka na bai Ali ɗan Abu Talib. Ali ba ni ƙwallon dabino, Ali ce gashi ya Rasulullah. An gama da shi ko Idan a masa ya ce ba wa'annan ba ne, ce ba su ba ne, ce to in ka fito da wani ba waɗannan ba, to ka ce Allah ba shi ya ƙwallo.
Ƙara lafiya.
Amma da ce jama'a gashi. Ira wani a ji ya ji babu ana babu ana a mutum ce in baka gan su ba shi. Dala wanda ba ta shi aya ba. Ka haɗu a kan ni ka ƙure ni na ɗaya ƙwallayen dabino kaf na bayan aka yi.
Gaskiya ne shi.
Ƙarshen annabta ta yi. Sai ya ce to ka ce inna Allah ala kulli shay'in qadir, kullum magana ka san ta irin Allah yana iko kan komai. Sai ce ƙwarai ko ce to in dai Allah mai iko ne, mun ji ka ɗeba ƙwallon dabino. A shuka dabinon yau, daga nan zuwa rana ita yau dabinon ya fito in na haɗa ciki. Sai manzo Allah ya ce Allah kai mu. Yana tafiya sai ga Jibrilu. Allah ce ka kira shi da yau da rana ita yau abin Allah da A shuka shi yanzu ya fito yanzu, ya nuna yanzu, a ci yanzu, ya magani yanzu.
Mun gode. Mun gode.
Annabi ya ce abu mini shafa zo ya aka ce zo gida, ya ce Allah na ce da rana ita yau da yau abun Allah duk ɗaya ne. Ya ce babban abin da za a yi a shuka dabinon a yanzu, ya fito a yanzu, ya nuna a yanzu, a ci a yanzu, kuma ya magani a yanzu.
Mun gode.
Ka ji abin da ya ce. Sai ce to zan baka shawara, ka gaya Ubangiji dabino taurin kai ne da shi ke fitowa. Ai ka ga ya samu matsala ba ja.
Gaskiya ne.
Ka ga bai ma ɗau girman Allah da girma ba. Kun ban da ina shi da wannan shirma. Sai manzo Allah ya ce ai magana ta ka ni a gona tuni dabinon ya fito. Sai ce shuka da kanka, yi rami. Sai ce Utuba, ni ban dutse. Idan da ke hancin dabino, ƙwallon dabino duk ya karya shi, wai dai kai ya fito. Allah ne ba ya ƙirƙiro dabinon ba dan ya maimaita shi mene ne?
Babu.
Ya kakkarya, ya kakkarya, ya kakkarya, shi ya lalata shi. Sannan ce zuwa a nan zuwa. Tura ƙasar ya tura, annabi ya kan hannunsa kaf kaf kaf, sai ruwa sha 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 iji ga gurjaka. Sannan sai cire rawaninsa.
Sallallahu alaihi
Sai ɗora aka yi haka. Annabi da haka sai ga rawanin dabinon yana turo, rawanin yana biyo hannun annabi, yana biyowa, yana biyowa, sai ya je can sama.
Sallallahu alaihi
Annabi yana girgiza shi haka, kaurin yayi, dabinon yaro da yadda ake son sa. Annabi na cire rawanin sai ga dabino kula kula. Sai Abaja ya ce to ai kai mana zankare ne, mu dan gajere ne. Ai kafirci da mawa ne. Wanda aka ce wannan kafiri ne, bujirarre ne ga la ilaha illallah. To ba mu koyi ba.
Gaskiya ne.
Kaji annabi ce to tsawon ya ce ai so muke mu tsinka ba sai muna kallon shi ba. Annabi ce to in yayi daidai ka ce ne. Sai annabi ya riƙe cikin dabino. Da ya danna shi kasa kamar su gudu sai ya kuka a ƙasa. Sai su tab sai to kowa. Wato wace ce eh ya yi haka. Annabi ce to gashi na tsinka a ciki. Ga dabino kula kula amma da sai kalli annabi ta gefen ido. Ya san wannan annabi annabi. Yace a'a, to kai ya ake riƙe wani ce Ubangiji na. Ai dama na gaya maka ina da Allah ne kuɗin ta. Ci ya ce shi ba zai ci ba. Ƙarshen mu'amala annabi ce sai ce da manzo Allah ba ci ce ai ma na buƙatar sa. Kai ka a nuna ma aya. Utubat dan Rabi'a ya ce babu ci ne mu ci, amma da ce ba ka da hankali. In ka ci ya zo nan zai tsaya can ka ki bai ki baya. Sai annabi ce a'a, mu'jiza ba ta cutar da mutum, tana zuƙo shi zuwa abin da ake so ka gane. Ai so ake ka gane kawai. Ba na ƙarshe dai yake ci. Sai annabi ce ina marasa lafiya?
Ina makaho, ina kuturu, ina gurgu makasa. Wallahi da makaho ya ji idan ta zai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne farkon buɗe idon makaho a wajen manzon Allah a Makka. Ga jama'a ta cika. Kana ci ido ba zai yi. Wani ma janyo shi aka da ƙyar ya ƙaraso, gurgu ne. In ji labarin ito annabi shi. Yana zuwa annabi kan ya ce, Aliyu, ciro dabinon ba shi rabi ma, ya ce rabi ya ishe shi. Rabin dabino. Yana tauna ya sai gaba ta miƙe sai miƙe.
Mun gode.
Ya Rasulullahi, na gode ba, na yi imani, amma dai a kai Allah kan koma irin da. Kai ya koma gurbin sa. Annabi ce ai tunda ka warke ka warke kenan, magana ta kare.
Mun gode.
Haka duk manzon Allah ya musu sai ya tsallako ce to ya Rasulullahi, abin ya mana daɗi ko mun ji daɗi ko mun yi imani, amma akwai ƴar uwanmu an rasa kan cutar ta ma gaba ɗaya, tana nan ta kumbura ta haka, ga ƴaƴan ga jikoki, amma an kasa ɗauke mata ciwon. Sai manzo Allah ce a ciro dabino, in ba za ta iya tauna ba a tauna mata a matse ka a ɗaga bakin ta ta.
Na'am.
An gane? Ba shi kenan ba, aka ɗauka aka mutsike dabinon, aka je aka ce gashi ɗan uwanta. Sai an taska ce dabino ne, bai ce ai ba kamar kowane wannan dabino na manzon Allah da bambanci akan dabinon sa. Aka ce to ai ba za ta iya ce, ya ce dama kun ba za ta iya ba a matsa bakin ta ce. Aka matsa, ana matsa, ana bata, da ta miƙe ta wani amai, sai ga wani baƙin abu ƙato da ya fito, sai ya rinka jujjuya abu. A'a, kamar da wasa ba sai riƙa kumbura ba. In kankace mai duk mutan gidan sun fita, ya cika gidan fam, daga can nesa ma ana hangowa. Hankali ya tashi ko bai tashi ba?
Ya tashi.
Hankali ya tashi, aka karzo aka ga annabi, sai ce to dan aljani ne.
Na'am.
Aliyu ce ka je karanta Fatiha da ayatul kursi a tofa. Za ka je ƙara ya kasa kura ta tashi. Ka gaya mata har abada ba ita ba aljani, inda ta biyo ma aljani bai sai biyo hanya ba.
Na'am.
Kuma wannan gidan ba zai kuma giza ba, magana aljani ma babu.
Mun gode.
Sai dai Ali ya taho, ina zuwa ya ce to jama'a, annabi ya ba da maganin wannan matsalar. Ya ce za a karanta Fatiha da ayatul kursi. Sai dai Ali ya hango abu baki wani gashi daga nesa, kowa ana ta mamaki. Sai dai ya sama ya karanta Fatiha, ayatul kursi, ba aya ta kenan ba.
Na'am.
Sai tofa wata ƙara da kunne, kowa ya gudu a guje. Sai ta kawai da kan tudu yana kallon wurin, ta yi sama, ta yi sama, sai ta faɗa gun, sai ya shafe. To annabi ya ce ina matar? Ta ce gani, kamar ba ta wannan cutar ba.
Mun gode.
Wanda Allah ce har abada ba ke ba aljanna, in kika biyo hanya ba aljanna ba zai iya biyo ba.
Na'am.
Ina mutanen gidan nan? A su ce to ma'aiki ya ce a gaya muku gida ba zai gizo ba, ko batun aljani ma ko biyu ta nan tsakar gidan babu shi. An gane? Shi sa ayatul kursi da Fatiha ayatul kursi
Na'am.
maganin aljani ne na yankan shakku. Amma Abdullahi Gwandu, ƙanin Shehu Usman bin Fodiyo, cikin Kitabun Rahama, littafinsa wanda ya wallafa na ɗibu na likitanci, sai da maganin aljani sai ya haɗa da wannan. In kana so kai maganin aljani baki ko fari wanda kake mafarki da shi, ko mace ya hana ta samun ciki, ko mace ya rinka kwana da ita, ka san haka aljani yake, sai wata samu namijin dare a rasa kansa. In dai za ta ciki za ta gan shi, wani ya jima'i da ita sai ta ji jini ya zo mata, wata kuma jinin ba zai zo ba, sai ta ji mijinta ba ta sha'awarsa gaba ɗaya, wannan aljani da ke so. Saboda zai zo a siffar mijinta ko zo a siffar wani da ya taɓa santa, haka yake musu. Su mata duk sun san wannan. To in mace ta samu wannan sai ta ga mijinta ma na aure ba ruwan ta shi. Ce ya rinka zargin ta da wani abu, ita kuma nan ba can take, a ɗaki ake hikimarsa.
Na'am.
Aljanna yake ba. An gane?
Na'am.
Da wannan kuma yake aljani yake da masa haka akai akai, ko ya ji kawai ya ta buge buge ana riƙe shi, ko mace in ranta ya ɓaci da faɗi ana riƙe ta, duk irin waɗannan dai da sauransu. To sai ba da magani.
Mun gode.
Ga maganin zan gaya muku.
Na'am Shehu.
Duk wanda yake da wani yana da wannan matsalar a haɗa masa. Na farko ya ce za a samu ɗan ɗoya, za a samu kimba, za a samu damaki, za a samu kashin jaki, za a samu kashin barewa, za a samu kashin kunkuru, za a samu kashin mage, za a samu kashin kare.
Na'am. Na'am. Na'am.
Waɗannan duk sun yi haɗa a littafin. Ice aka haɗa wannan sai a dake su gaba ɗaya.
Yace duk ƙarfin aljani. Kai shi sa ya ce ma in mutum yana buge-bugen a ɗin abun a turara, ka turara hula ka kawai ka sa ma a kallo take a nan aljanna zai. Haka in mace ce take ta rinka turara ƙarƙashin ta, sai a rubuta Ayatul Kursi da Fatiha. Ayatul Kursi 21, Fatiha 21, sai a wanke. Ga wannan hayaƙi da aka haɗa guda, sai a zo mai aljanin sai ya sha wannan rubutun, sai a ɗauka sai a turara masa. In ana so a raba shi da aljanna har abada ke.
Na'am.
To Abdullahi Gwandu shi ya faɗa a littafinsa. An gane?
Allah ya saka.
Duk na ba ku wannan mutum ɗaya.
Na'am, shehu.
Mutum ɗaya ne ban ba shi ba. Subhanallah.
La ilaha illallah.
Mutum ɗaya na ce, kaga kowanne zai iya faruwa a kansa.
Ƙara lafiya.
Allah ya sa mu dace. To shi ne kaji dalili. Ko mace a ce da ta yi saurayi zo ba zai ba. Ko shi saurayi ne duk wacce iso sai ta kishi.
Na'am.
Shi ma zai iya yi. Kuma hakan nan ma ana yi dafa in aljani ya kai shige ka.
Na'am.
Dan wallahi in kana yin wannan duk tsakar dare ka iya hutawa ba abin da aljani zai ma. Kuma in ma kai ta turarawa a gidan aljani bari gidan sa.
Mun gode.
An gane?
Na'am.
Ba sai na maimaita ba ko?
Na'am, shehu.
Ko ya maimaita? Ana samun kimba, ɗan doya da magi, kashin tunku, kashin jaki, kashin mage, kashin kare, kashin barewa.
Na'am. Na'am. Da magi. Na'am. Saka da alheri.
Su ne.